Sarauniya, in zama bawanki kina.
Shahararren jarumi fitacce, wato Mai Nasibi, wanda kuka fi sani da suna M Sharif, bai kasa a gwiwa ba, a wannan shekarar ma zai saka muku album ɗinsa mai suna A Rayuwa. Ita dai wannan album da zai saka zai nuna yadda ake rayuwa ne a faɗin arewacin Najeriya da kuma yadda yake nuna yadda ake soyayya a faɗi duniya gaba ɗaya. Umar M Sharif, don ba ku manta ba, ya kasance shahararren Mai Nasibi ne a faɗin arewacin Najeriya wanda yake sakar waƙoƙi daban-daban masu faɗakarwa, nishaɗantarwa da kuma wa'azantarwa. Umar M Sharif, da ba manta ba, ya kasance fitaccen mawaƙi ne wanda ya yi suna a faɗin arewacin Najeriya, wanda ake jin waƙoƙinsa sosai da sosai. Umar M Sharif ya kasance dai mutum ne na ɗaya, yana ɗaya daga cikin mawaƙan da ake jin waƙoƙinsa a faɗin duniya gaba ɗaya idan har ana jin yaren Hausa. Umar M Sharif, da ba manta ba, ya kasance fitaccen mawaƙi wanda bai taɓa ƙasa a gwiwa ba wajen sakar muku album ɗinsa masu daɗi da ƙayatarwa. Kada ku manta, duka duka dai a nan muke kawo muku shirye-shiryenmu. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa. Mun gode. Umar M Sharif zai sakar muku wannan album ɗin mai taken suna Rayuwa. Kada ku manta dai, Umar M Sharif ya kasance yana ɗaya daga cikin shahararrun mawaƙa fitattu a faɗin arewacin Najeriya, wanda idan ka irga ɗaya, biyu, uku, dole ka sa shi a na huɗu. Umar M Sharif dai bai kasa gwiwa ba dai zai sakar muku wannan album ɗin mai taken suna Rayuwa. A baya ma idan ba ku manta ba, ya sakar muku wani album mai daɗi wanda ake ta jin shi har yanzu. A ciki ne ya sakar muku waƙoƙi masu daɗi masu nishaɗantarwa wanda ake jin su a faɗin arewacin Najeriya idan ba ku manta ba. Umar M Sharif ya kasance fitacce shahararre wanda har a yanzu ana yin da shi, kuma ya kasance tsohon mawaƙi ne wanda duniya bata yadda shi ba har yanzu. Umar M Sharif dai ya kasance fitacce wanda duk duniya ana jin waƙoƙinsa a faɗin arewacin Najeriya har da faɗin duniya ma gaba ɗaya. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribing dai da kuma alamar ƙararrawa. Za ku iya mana comment, ƙorafi ko yaba ko kuma cin gyara a wannan tasha mai albarka. Kada ku manta dai, Umar M Sharif zai saki album ɗinsa mai taken suna Rayuwa. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribing. Mun gode. Umar M Sharif bai kasa gwiwa ba ya fara sakar muku waƙoƙinsa irin su Sai da Ke, Mun Dace da kuma dai sauransu. Kada ku manta dai, Umar M Sharif ya kasance yana ɗaya daga cikin mawaƙa manya-manya a faɗin arewacin Najeriya. Kada ku manta dai ku danna mana alamar subscribing da kuma alamar ƙararrawa a wannan tashar tamu mai albarka. Kada ku manta dai, Umar M Sharif ya kasance mutum na ɗaya daga ciki wanda ake masu zanga-zanga idan har ba su saki album ɗinsu ba idan shekara ta kama. Umar M Sharif dai yana ɗaya daga cikin manyan mawaƙa a faɗin arewacin Najeriya. Duka duka dai a nan za mu kawo muku ƙarshen wannan gabatarwar tamu daga wannan tashar tamu mai albarka. Kada ku manta, ku danna mana alamar subscribing, wato alamar ƙararrawa. Za ku iya mana comment, ƙorafi ko yaba, ku danna mana like domin kawo muku ci gaban irin shirye-shiryen da muke yi a kullum. Mun gode.